Kamar yanzu Sheikh Fuad, wannan batun kakiya da yanka cibi da ake yi, wasu malumman sun sahaha cikin wasu littattafan, wannan hadisai sahihai ne. Wasu littattafan kuma su kuma sun tabbatar wasu mutanen daban da yake ba annabawa ba, su ma an haife su da irin haka.
Shehu, wannan ɓangaren nan Sheikh Lawal ya gama da ku. Me kake yin yanzu?
Na ga ina kan magana shi Shehu Lawai na nake har yau.
Ya Allah.
Kan magana shi nake. Abin da nake so in fito da shi nan shine, Sheikh Fuad, duk abin da an ka same shi janibin annabi daban yake da na kowa. Takalmin annabi daban ne da na kowa. Rigan annabi daban ne da na kowa. Komin annabi daban ne da na kowa.
Yanzu akwai wanda ke da ja kan wannan magana kake yin gaban takalmi annabi daban ne, rigar shi daban ne, ba wani musulmi da ke ja wannan. Sai na rasa gane na za ka tafi yanzu kana bin da cycle.
Akwai masu ja, akwai masu ja.
A wa ya taba ja? Ba ni mutum da ka san shi ya ja.
Ai kaga lokacin da an ka kawo takalmin annabi ya fi kowa, takalmin shi ya fi kowa.
Ana tambayar wa ka ga mini sunan wani malamin a salafiya ɗayan da ya ja gadama kamar takalmin manzo Allah bai fi takalmin kowa ba. Ga min sunan mishi.
Saboda waton bayyanar da suna haka bai yi ba.
To amma Shehu, ba ni suna, ba ni suna.
in ka
Shehu, ba ni suna malami ɗaya.
Public.
No, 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 no. Shehu, ba ni suna ɗaya. Ya salam. Kibla FM ke da Shehu ya tafi. Shehu ya tafi. Shehu ya bani suna da yau. Shehu ya tafi. Wa ka taba jin shi ya gadama da ka ce mishi kamar takalmin manzo Allah ya fi takalmin kowa mai shi ya ja, ko rigar manzo Allah ya fi rigar kowa shi mai shi ya ja? Wa ya taba yin wannan? Ba ko mutum da ya wani musulmi da na taba ji ya yi wannan abin nan. Na ce to shi yana gwada haka ba akwai wasu kuma inda yake target wurin salafiya. Ni ban taba ji malamin salafiya ko da ɗaya ya taba iri wannan ja a ce wai takalmin manzo Allah ya fi takalmin kowa, shi zai ja gada mai ce ba haka ba ne, ko a ce rigan manzo Allah ya fi rigan kowa, shi mai shi zai ja gadama. Sam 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 sam, shehu ka yi haƙuri, wannan magana ba fact ba ne. Ga shehu, na ga alaman shi. Shehu, ina zuwa, mun ga alaman shehu. Shehu, sanda shigowa. Shehu, na ce ba ni sunan mutum ɗaya.
Wato Sheikh Fuad, kaga kamar tun da dai ka nemi suna, bari in baka guda guda kawai.
Inda mai shi ya ce takalmin manzo Allah bai fi takalmin kowa daraja ba. Na'am.
Wannan almajiri na a babban kakan nawa a Sheikh Idris rahimahullah.
Na'am.
Mai suna Malam Jamil ko haka ne inda ban mantuwa ba, Malam Jamil.
Ina da almajiri mai suna haka, na'am. Shi ya ce wa takalmin manzo Allah bai fi takalmin kowa ba.
Shi wannan na ji fatawansa da yake danganta wannan takalmin nan, ko da yake ba kan maudu'in mu kenan ba. Takalmin ba wanda takalmin annabi ya fi ta wurin mutuntakan mutum.
A'a, kai muna batun takalmin annabi ya fi kowa na takalmin kowa. Ka ce wani ya ja gadama ya ce takalmin annabi bai fi takalmin kowa ba. Mu aje wannan yanzu, mun canja maganan kenan ko?
Eh, yanzu mun fita kan maudu'i.
Eh, ba ka a bar can nan babu hujja.
yanzu bari wurin
To yanzu muka zo nan gangaman nan ma baka da hujja. Domin abinda na ji malamai sun yi magana kai, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai taba ce kamar takalmin shi ya fi annabi Ibrahim ba. Manzon Allah bai taba ce takalmin shi ya fi annabi Sulaiman, annabi Dawud ba. Sai suka ce ku bar wannan maganan nan, manzon Allah ya fi annabi Ibrahim, manzon Allah ya fi annabi Dawud, annabi Musa ya fi kowane halitta. Amma magana kuke yin, kuka ce takalmin nan ya fi annabi Ibrahim, wurin aka ce muka ba wannan maganan nan ba shi cikin sunnan manzan Allah, Qur'ani bai fada ba, manzan Allah bai taɓa fada haka ba. Haka aka gaya muku, aka ce ku bari. Shi ne gaskiyar zance.
Wannan Wanda kuma shi kuma ya faɗi wannan takalmi ya fi Annabi Ibrahim, shi kuma ya kawo babban magana ai.
To kaga shi ne magana, Shehu, shi ne magana da ake yin ke ta haka, inda magana ya kai kenan aka yi wannan maganan, amma ba wana batu manzo Allah ba. Na'am.
To Fuad, barin karkare na Shehu Malam Awal Lawalin ga.
To bismillah.
Wato kagan shi kadiyan Malam Lawai, alhamdulillah rabbil alamin, mutum ne wanda yake bai yiwuwa a ce ya zagi Annabi.
Bai impossible.
Kamar yadda muka faɗi da farko, impossible, bai yiwuwa. Bai yiwuwa, don kafin ya zamo musulmi shi da ya yadda da shi Annabi, sannan ya zamo musulmi.
Haka ne.
Shi sa ba bai yiwuwa ne. To amma mutum ne, dan adam ne, mai yiwuwa ne cikin magana ya yi kuskure. In mutum kuma ya yi kuskure, lokacin ba dole ne ka danganta mishi kaman ya yi barna ba.
Na'am.
A zagin Annabi babban barna ne da yake kai mutum ga jahannama.
Gaskiya ne.
Bai yiwuwa ka danganta mishi. To wannan abin da ke cikin zukatanmu nan yake ya kamata mu kiyaye, mu wanke shi, mu fidda wa'annan ababa tsakanin mu musulmai.
Ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau, Shehu, ba kyau.
Ba kyau, bai da kyau.
Ai shi ta ka tuna Na'am, muna jin Shehu.
Ni da ke maganan ga. Ni da ke maganan ga, ni ban damu da cikin Tijjaniya in ga abin da yake ba daidai ba ne, kamar yanzu mun ka koma ko muka huskanci irin maulidayyan da muke yi da irin shirgi-shirgin da ake yi ciki. Almost na yan kwashe duka in ce zan zube in bar guda kawai. Saboda me? Ba abu ne wanda yake ya kamata ka kusanta shi zuwa ga nuna soyayyanka da Annabi ba, bisa kan kashin gaskiya. To shi yasa in ka samu kuskure cikin naka tafiyan, ya kamata ka bayyanar da shi. Yan uwanka waɗanda Allah yake ya keɓe su, ya kiyaye su, za su ji, su amince, su yadda, su gyara tafiyansu. To haka kuma wurin huskan yan uwanmu yan Izala, su kuma ya kamata su yi ƙoƙari ababen da yake, especially kamar most of the muna jin maluma da dama suna iya malam sanani ana zagi. Wannan duk abu ne wanda yake yana da damuwa tsakanin musulmai. Malami in ka zauna ka yi wa'azi, yi wa'azi, Allah ya ce, Annabi ya ce, shirya na Allah ne, wanda Allah ya shiryar zai saurare ka, zai amfani da wa'azinka, zai yi biyayya da abin da ka karantar. To shi yasa Sheikh Idris, Allah ya kara mai karama lahira.
Amin ya Allah. Amin.
Da daman maganar Sheikh Idris, in ka kwantar da hankalinka, wallahi kana gane wannan bawan Allah yana magana kan gaskiya da gaskiya.
Ba munafuci ba.
Yana faɗin gaskiya, ba shakka, ba tsoro.
Allahu akbar.
To abin da ya bar ne na so Sheikh Idris ƙwarai kenan.
Kada shi kun zo close, gaskiya ne.
Very good. Saboda lokacin da mai shi ya tabbatar da wata hujja, ka kalli hujjan gaskiya ne, ka kai selfish. Ka kai selfish. Doki gaskiyan, abin da Allah ke neman ka da shi kenan.
Haka ne.
Lokacin da ya faɗi wani abu kuma da yake bai kwadra maka ba, bai yi daidai maka ba, ko baka fahimci ba, ka bar wannan. Hankalinka bai kama ba, bar wannan. Amma gaskiyan da mai shi zai faɗin, karɓi gaskiyan, doki kai aiki da shi.
Wai in bari ka sai nan gan baka ba kai matsayin ka ba Tijani ka fita cikin hadara magana da kake yi ga.
A hadara dai mu mun zauna ciki ne kuma ba.
Mun gode maka Shehu, Allah saka da alheri. Mun gode maka. Wa alaikum salam.